أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 6 ga watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka kwana a tafsirinmu na mako-mako, inda muna cikin Suratul Mu'minun. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 32 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuran mu, ya mana muwafaka. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba ya ce wa qala al mala'u min qaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم، ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه، يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
هيهات.
هيهات هيهات لما توعدون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yake gaya mana abin da yake faruwa tsakanin Annabi Nuhin da mutanensa. Cewa qalal mala'u min qaumihi, manyan gari sai suka ce, in an ce mala'u ana nufin manyan gari. Shi kalman wa qalal mala'u adafi ne kan allazina kafaru wa kazzabu bi liqa'il akhirah. A karatun tafsiri kaɗan kaɗan wannan wurin yaka zuwa a samo an yi taƙadimi ta akhiri, ma'ana a fara ƙaddamar da adafi akan ma'adufi. Kaga wannan bai cika zuwa ba sosai cikin ilimin tafsiri. Sai Allah ya ce wa qalal mala'u min qaumihi, a madadin a ce Allah ya ce allazina kafaru, ai haka ne, allazina kafaru wa kazzabu bi liqa'il akhirati, sai a ce al mala'u min qaumihi. Sai Allah ya, a'a, wannan usulubi ne na Alqur'ani. Sai Allah ya ce wa qalal mala'u min qaumihi, manyan mutane na mutanen Annabi Nuhin su wane ne? Su ne allazina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce ma Allah, wa kazzabu bi liqa'il akhirah, suka ƙaryata watan da zuwan lahira, ai bil masiri ilaiha, cewa su za su tafi lahira ko kuma za a yi tashin alkiyama. Wa atrafanahum fil hayati dunya, Allah ya ce muka ni'imta su a cikin rayuwar duniya. Sai suka ce ma haza illa basharun mithlukum, ai wannan ba wani ba ne face mutum ne irin ku, ya akulu mimma ta'kulun, yana cin abin da kuma kuke ci, minhu da gare shi, wa yashrabu mimma tashrabun, kuma yana shan duk abin da kuke sha. Kaga wannan me ke nuna mana? Akramaka Allah, barka da barka da, masha Allah. Na'am, me ke nuna mana anan? Abinda wannan aya take nuna mana, su kafirai kullum kuma kamar da Aliyu Na Mangiza da yake cewa zuciya in ta makance to ganin ido ba zai yi fa'ida ba.
Abinda suke cewa Annabi Nuhu sai suka ce ai ma haza illa basharun mislukum, ba wani ba ne face mutum ne irin ku. A'a, mutum ne irin ku, ya akulu mimma ta'kulun minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Wannan kusan duk abin da za su faɗa sai ka isko shine kafirai na baya su ma suke gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kenan suna akan minwalin waɗancan, ba su canza ma matsayin waɗancan arna ba. Kafiran jiya sun yi kama da na yau, kamar yadda muminan jiya su ma sun yi kama da na yau. Shine ma'anar fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi koyi da muminai yan uwanku na gaba, domin yin koyi da masu arziki shi ma arziki ne. Allah kamar arzikin haka. Waɗannan manyan gari, almala'u ya zo matsayin adafi ne akan abin da ya zo gaba, sai yasa wa'ata bil wawi isharatan ila tabayunil kalamaini, sai aka zo da waw zuwa ga miƙeƙe na maganganu, bihi lafi ma fil a'raf wa hudin, sabanin abin da ya zo cikin suratul a'raf da suratul hudin. Fa innahu fi jawabi su'al muqaddaran, a can sai ya zo a cikin jawabi na tambaya, kama ana tambayan su. Walidhalika turikat waw, a can sai aka bar wawi da aka ce allazina kafaru, kaga sai zama siffa ne mukhassas, li'anna qaumahu ba'dhum amana wa ba'dhum kafaru, can cikin suratul hudin kenan. Kaga da aka ce ya qaumi, ya ku mutane, sai zama cikin mutanen nasa akwai wanda suka yi imani, akwai wanda ba su yi imani ba. Sai Allah ya ce wa atarafnahum fil hayati dunya, mun jiyar da su daɗi da rayuwar duniya, ai a adainahum mulkan azima, muka ba su mulki da manyan gidaje da arziki da sauran al'amura. To Allah sai ya faɗi haka muzakkiran lahum bi hadhihi ni'am ala lisani nabihim, sai Allah yake gaya musu da wannan ni'iman da ya musu akan harshen manzonsa. Ka kenan in Allah yana magana akan harshen manzo, me za mu ce da wannan magana? Eh, me za mu ce da maganan da Ubangiji yake akan harshen manzo? Kaga ya zamo al-isti'malul ishar, isti'imali ne na ishara, kaman wakilin mai aiki ne. Eh, wakilin mai aiki ne. An gayyace ka taro baka zo ba, sai ka turo wakilinka. In an ce wani bai zo taron nan ba, an mai adalci? Kaga ba a mai adalci ba, sai dai a ce ya zo amma wakili ya turo. Kenan yanzu duk abin da wakilin nan zai faɗa akan kadamin wani ne zai faɗa mana. To kwatankwacin haka, to Ubangiji dama ya turo manzani don su zamo wato halifofin Allah a bayan ƙasa. An gani? Su in an ce halifan Allah, to ba wai halifan Allah ba, ko ma halifan waye, za ka ga aikin wanda yake ma halifanci shi zai ci gaba da yin wannan aikin. Wannan shi ake nufi da halifanci. Don haka lokacin da Ubangiji ya turo Annabi Adam alaihi salam, sai ya ce zan halicci Annabi Adamu, inni ja'ilun fil ardi.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Barakallahu fik. Allah yake cewa ku tuna lokacin da Allah yake gaya wa mala'ikunsa inni ja'ilun fil ardi khalifa, dan turo wani khalifa. Ta Allah ce khalifatan, dan turo wani halifa wanda zai zo ya zamo wakili na a bayan ƙasa. Sai mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kaga mala'iku, ku kalli lafazin da suka yi, sai suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha, ba su ce ma ba. An gane karatu?
Na'am.
Me bambancin?
Na'am.
Bambancin sai suka yi amfani da lamiri na al'ukala, suka yi amfani da lamirin ukala, domin ita man tati galiban lil ukala, mako tati galiban da gairil ukala, takan zo ne ga waɗanda ba masu hankali ba. Ta suka ce
أتجعل فيها من
ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah ya mayar da raddi, ya ce musu ni na san abin da ba ku sani ba. Jama'a, ƙarƙashin wannan ayan sai wata kissa mai ban mamaki ta faru. Wannan magana Ashe Allah bai ƙyale su ba.
Na'am.
Sai Allah ya ci gaba da barin su. A Imamu Sawi rahimahullahu ta'ala da kuma Abu Ismailun Naisaburi rahmatullahi ta'ala alai, wanda ya kawo mana cikin Qisasul Anbiya, ya yi dogon bayani ƙarƙashin wannan ayan.
Amin.
Akwai asar na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala sai ke gaya wa mala'iku, ai ɗan adam da kuka ga yana saɓo, kun su mala'iku ba su saɓo.
Na'am.
Allah ya gaya mana matsayinsu, la ya asuna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wannan shine siffan mala'iku kenan, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba su saba ma Allah daga abin da Allah ya umurce su.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Duk abin da Allah ya ce su yi, suna yi gurgurun ikonsu. Wannan sifa ce ta mala'ikun Allah. To anan sai Ubangiji yake ce da su, da kuka ga ɗan adam yana saɓo, to ni ne na so ya yi saɓon. Inda ban so ba, da ba zai yi saɓon ba.
Subhanallah.
A nan kuma fa jama'a, an koma babin ƙasaita. Allah yana son ya gwada mana shine Gafurur Rahim. Shi ta a mimbari da annabi ya hau mimbari, wata ran sai ya fara magana, ya ce laula tuzinibuna, da za ku zauna ma ku ƙi yin zunubin gaba ɗai. Ya ce wallahi da Allah ya shafe ku. Sai ya kawo masu zunubi su yi zunubi, su roƙe shi kuma ya gafarta musu, su shiga aljanna.
Allahu akbar.
Wannan babin falala kenan. Don haka in an buɗe babin falala, sai ka ɗauka kowa ɗan aljanna ne. Haka in an buɗe babin ƙyacewa, narko,
Subhanallah.
sai ka ji annabin da kansa yana cewa ni ma ban san matsayina ba sai an je lahira. Ma min ahadin minkum yanjihuhu amaluhu yawmal qiyama illa an taghammadahu Allahu bi rahmati. Walau anta ya rasul, ce walau ana.
Subhanallah.
Babu ɗaya daga cikin ku wanda aikinsa zai kai shi aljanna sai dai in Allah ya lulluɓe shi da rahama. Aka ce ko da kai ne? Ce ko ni ne.
Subhanallah.
An fahimta?
Na'am.
To kun ga ana buɗe babin narko da babin kuma rahama. Wannan al'ada ce ta wa'azi, kuma ɗabi'a ce ta Alƙur'ani.
Na'am.
In an yi zafi sai a yi sanyi, in an tsoratar kuma sai a yi bushara. Tabashiru tubashiru wala tunaffiru. In an yi bushara, kar a kore mutane a ce gaba ɗaya babu ɗan aljanna, ina, ba zai yi haka ba. Na'am. To anan Ubangiji sai ce mala'iku, to kun ji, inda na so ɗan adam da ba zai sabo ba.
Na'am.
To su mala'iku suna ganin, a'a, to yanzu Ubangiji wanda ya san girman ka, ya za a yi saba maka? A'a, ka kenan ga wancan maganar ta Ubangiji, inda na so da ɗan adam ɗin ba zai sabo ba, domin ni ne sa sabon a jikinsa. Sai Ubangiji ya umurci mala'iku a tantance masu adalci guda biyu. Sai aka tantance mala'iku masu adalci guda biyu. An gane? Guda suna ne Haruta, guda suna ne Maruta.
Subhanallah.
Sai Allah ya ce to ku zinki zuwa duniya a suran ɗan adam, sai ku yi shari'a. In yamma ta yi, sai ku koma sama, ku je ku ci gaba da rayuwa. Suna da isimin sunan Allah wanda suke karantawa, sai su yi sama. Amma a yanzu sun dawo ƙasa a suran wa? Ɗan adam. Kenan su ma suna ci suna sha. Sai Allah ya sa musu sha'awa irin yadda ya sa ma ɗan adam. Suna cikin wannan aikin, abin mamaki da al'ajabi jama'a, sai ga wata mace mai fitinan kyau, sai ta kawo ƙara.
Na'am.
Sai aka samu waɗannan bayin Allah guda biyu sha'awan sai sun sadu da wannan mata. Ita ko ta ƙi yadda. Suka buga, ta ce ba za ta yadda ba. Me sharaɗin ki? Ta ce sharaɗi na sai kun yi saɓon Allah kala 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 guda 10, sa'an nan zan bari ku sadu da ni. Me da me da me kuke so mu yi? Ta ce ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Sai ta lissafa musu, sai da suka cika gaba ɗai.
Subhanallah.
Kun aikata? Suka ce duk mun aikata abin da kuka ce, ba sai mun yi ta faɗin saɓon ba. Bayan sun aikata, ta sake dawowa washe gari. Da ta dawo take ce musu, ai suka ce mata abin da kika umurce mu mu aikata shi mun aikata. Ta ce kun aikata? Suka ce lalle mun aikata. Ta ce to yanzu sauran ku matsala guda.
Ita wannan mata mai sunawa Zaharatu, sunanta Zahara. An gani?
Na'am.
Duk mai karatun hisabi ya san Zahara, domin tana daga cikin alkawakibu sayyara, suna nan a sama. To ita wannan Zahara din sai ta ce mala'iku, sai kun gaya mun sunan Allah wanda kuke karanta ku tashi sama, sa'an nan zan ba ku kaina ku yi fasikanci da ni. Suka ce in mun gaya miki za ki yadda? Ta ce zan yadda. Aiko suna gaya mata kawai sai ta karanta wannan sunan. Tana karanta malai da kasan tsuntsu, kawai sai ta yi sama, tana danganewa da rufin samaniya. Fa masaha Allahu kaukaban, sai Allah ya mai da ita tauraruwa. Sai Allah ya ce mala'iku, to ku kun gani da na ce muku ɗan adam ni na halicce shi da sabo a jikinsa. In dana yawman li shakhsin fa fi gadin ya taƙalla. Yau ta yi kyau, gobe ta ɓaci. Yau ciwo, gobe lafiya. Yau kuɗi, gobe talauci. Yau daɗi, gobe baƙin ciki. Yau daɗi, gobe ɗaci. Yau farin ciki, gobe baƙin ciki. Haka ne?
Haka.
To kaga ita duniya haka rayuwa, haka Allah ya tsara mana rayuwa. Matan nan sai Allah ya mai da ita tauraro. To sai Ubangiji ce da mala'iku, to kun ga abin da nake gaya muku, na ce muku inni a alamu ma la ta'lamu, na san abin da baku sani ba.
Min Allah.
Sai Allah ya ce da waɗannan mala'iku guda biyu, yanzu zan ba ku zaɓi, ku zaɓi ɗaya, azaban duniya ko ta lahira. Suka ce ya Ubangiji, azaban duniya ta zulu wa tanqati, azaban duniya tana gushewa tana yankewa, amma azaban lahira la tazulu wa la tanqadi, ba ta gushewa ba ta yankewa. Sai Ubangiji ya umurci mala'iku su kama gashin kawukansu, sai aka ɗaure su da rufin samaniya, aka tangale kansu da rufin sararin samaniya, aka ɗaure su. Kasan mala'iku suna da tsananin ƙarfi, ghilazun shidad, suna da kauri da tsananin ƙarfi. Sai Ubangiji ya umarci wasu mala'iku, aka ɗebo tsumagiya bulala daga jahannama.
Subhanallah.
Sai Allah ya umurce su, tun safe za a yi ta zane su har zuwa marece. In marece sai a dakata, sai kuma gobe. A yanzu fa jama'a, magana da ake ciki haliyan, kamar da shi Imamu Sawi ya kawo mana, ya ce a yanzu haka ana musu azaba.
Subhanallah.
Ana jin wannan?
Na'am.
To wannan waƙiya da ta faru, sai ya zamo a haka waɗannan mala'ikun masu sihiri, masu ilmu sihir, suna zuwa wurinsu a dajin Babila da ke ƙasar Iraki.
Subhanallah.
Akwai time ɗin da ake bayarwa na dare da lokacin da ake saduwa da su. Idan ka je wurin za ka ji maganansu, amma ba za ka gansu ba. Duk wanda yake ta'ammuli da littattafai na ɗibbi zai gaya maka lalle wannan magana haka take, domin su malaman da suka yi zurfi cikin harkar ɗibbi, irin su Imamul Ghazali rahimahullah, irin su Imamul Buni a can cikin su Shamsul Ma'arifil Kubra, to irin waɗannan manya-manyan masana ɗin za ka ga sun ɗebo ɗan irin yadda ake a samu la'ama da waɗannan mutane, da waɗannan mala'iku. Idan mutum ya je wurinsu, kuma ka sani har yanzu manyanmu na duniya suna zuwa wurinsu.
Subhanallah.
Idan ka je wajen, Allah ya gaya mana yu'allimuna nasa sihir.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Barakallahu fik. To anan mahallu shahidi din wannan ayan shine wama unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut, da abinda muka saukar ga mala'iku guda biyu a wani daji da ke Iraki. Suwaye mala'ikun guda biyu? Sai Allah ya ce da Haruta ne da Maruta, Haruta da Maruta. To waɗannan mala'ikun guda biyu, lokacin da ka je su sanar da kai sihiri, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitna fala takfur. Da su gaya maka, mu ka zo wajen mu duniya kake so, i duniya na kaso, to za mu gaya maka sirrin da ake bi a samu duniya, amma fa a lahira ba ka da rabo ko reɗin facce.
Subhanallah.
In ka ce ka aminta, sai su sanar da kai. In baka aminta ba, shikenan sai su yi watsi da kai.
Subhanallah.
Malam ya karanta mana kisa ana karatun tafsiri daidai wannan aya, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Ya ce mana A Madina akwai wata mata da mijinta zai yi mata kishiya. Kawai sai ta je wajen wani malami a Madina ɗin mai sihiri ne. Ta koka masa, ta nuna mata ɓacin ran da take ciki, sai ya shirya da ita zuwa ga waɗannan malakai ne ɗin. Kawai sai ta tafi wurinsu tsakiyar dare, ya gaya mata lokacin da ake saduwa da su. Tana zuwa sai aka umurce ta ta ba alƙibla baya ta yi nafila raka'a biyu. Sai ta ba alƙibla baya ta yi nafila raka'a biyu. Aka ce ki tafi gobe ki dawo. Ta tafi gobe ta dawo. Tana dawowa goben nan, me zai faru? Sai aka ce mata, wai me kike so ne? Ta ce ga bukatan ta, ba ta bukatan mijinta ya mata kishiya. Suka ce to ki ɗeba ƙasa ki je ki zuba mai cikin ruwa, ki tace ruwan sai ki bashi ya sha. Ba wai maganan kishiya ba, yanzu duk abin da kike so a yi miki an lamunce miki duniya, amma a lahira za ki shiga wuta. Dama ta aminta da haka. Bayan ta rabu da su, kawai sai imani ya dawo cikin rayuwanta, ta shiga damuwa. To a lokacin Aisha ummul mu'minina, matan manzon Allah, tana raye. Sai ta yi wajen Aisha. Tana zuwa wajen Nana Aisha, ta ce mata, kin ji, kin ji, kin ji ga abin da ya faru tsakanina da waɗannan mala'iku da ke dajin Babila. Ta ce, sai Nana Aisha ta ce mata, kenan ita ma Nana Aisha tana da masaniya da wannan kisa. Ta ce mata, da kika ƙare sallan nan biki ji wani abu ya zabura a gaban ki ya fita kaman kurwa ba? Ta ce wallahi na ji haka. Nana Aisha ta ce to imanin ki ne ya rabu da ke, yanzu haliyan magana da muke da ke baki da imani. To shine sai ta ɗora ta akan hanyoyin da za ta tuba. Ta ɗora ta akan hanyoyin da za ta tuba. An gane wannan? To waɗannan kisoshin suna nan cikin Ƙur'ani fal, suna nan fal. Wannan isnadin da muka faɗa, isnadin ya inganta daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da shi. Duk da akwai malamai da ke inkarin abin, to amma abin da za mu yi mamaki, malam wani ya ce kisan nan bata inganta, to shi malam wani yake da Abdullahi dan Abbas? Shi ya fi Abdullahi dan Abbas sanin tarihin ne ko kuma kisan? Tunda isnadin ta sahihi ne har kan Abdullahi dan Abbas. Sai ce maka ai mala'iku su kaza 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 kaza. Sai muka tambayi malam, Allah ya masa rahama, ce malam, an ce mala'iku ba su sabon Allah, to ta yaya aka yi waɗannan? Sai malam ya ce ba su sabon Allah in Allah ya ce ka su yi sabon, amma in yi tashi jarraba su suna iya faɗawa cikin wannan ibtila'i. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. Ka san in kai karatu wajen masu hankali sai ka ɗauki ilimi cikin sauƙi ƙwarai da gaske, sai ka samu karatunka cikin natsuwa. Gashi sun yi bincike, sun sha abin ya ishe su. Allah ya ba mu albarkansu. Na'am, amin, amin. To kaga waɗannan kissoshi suna maimaituwa a rayuwa. Musibu ne da ibtila'at na jarabawa. In Allah ya jarabi bawansa babu yadda ya iya, sai dai a bar ma Allah kawai al'amarin. Allah Ubangiji muna roƙonka, Allah ka tausaya mana. Allah ya ce wala in ata'atum basharan, lallai in kun bi mutum, in kun yi da'a wa mutum, mislakum misalinku, wala in ata'atum, lallai in kun yi masa da'a, basharan mislukum, fihi qasamun wa sharɗun wal jawabu li awwalihima wa huwa mughnin an jawabi thani. Kaman suna bada martani suke mayarwa. In kun bi to mutum kuka bi misalinku, innakum, in kun bi mutum misalinku, to innakum idan la khasirun, lalle kukan kun taɓe. Ai magabunun, ai an muku kamunga. Me kamunga? Abin da ake ce ma kamunga shine kamar abin da mai ashari ake cewa turiduka nudaran summa tu'dika baharaja. A nuna maka ka ba da taman zinare, sai a baka fanko, sai a baka kwankwado. Kamar kai ne ka zo da ruwan suwan wata, kawai sai ya ɗebo maka ruwan kwata ya baka. Kaga ai abin da ya baka bai kai nasa ba. To shi ake ce kamunga. A ɗauko abu mummuna sai a mai fenti, kawai sai a miƙa maka, kamar yadda 'yan damfara suke. 'Yan damfara suna amfani da ayoyin Alƙur'ani, su je su samu bola, tunda akwai rafanin waɗannan ayoyin. In aka samu bola kawai sai a ƙawata ma bolan, sai a zagaye shi. Duk irin gidan da ka buƙata sai irin wannan gidan sai ya taso cikin bola kankar. Akwai wanda yake kwana 3, akwai mai sati. Adadinsa kenan, da wuya ya wuce sati zuwa kwana 10. Shi wannan sirrin shi kenan ya koma yadda yake. To in suka yi wannan sai su tsara gida da gilas da komi. Kawai ta zo su ce to Alhaji muna da gida fa na sayarwa, ka zo da murna za ka sayi gida, a shiga har da famfo, kuma ka kunna ruwa ya zo, ga ilatirin da komi.
Subhanallah.
Ka sayi gida kana ta murna, bayan sati guda ko da zaka wayi gari ɗan nema sai ka ji ka sama wata bola tana surace, sai a ya abin nan. To wallahi da yawa wasu kwakwalwansu ma bugawa take, da yawa wasu kwakwalwansu bugawa take, saboda abin ya tsorata su, ya ba su mamaki. Su abin da suka sani gida suka sayi, amma kuma yau ga gida ya koma bola, dama asali bolan ne. To irin wannan haka abin yake kasancewa in ya zamo abu ya zamo yaudara da damfara. To su kafirai sai suna nuna ai annabawa kaman kar a yi musu da'a, domin su ma mutane ne irin ku. Ta yaya za su zo su raba ku da bautan gumaka, su ɗora ku kan wani bautan abin da iyayenku da kakanninku ba su san da shi ba? Kaga wannan amfani suka yi da ƙwaƙwalwa, ba amfani suka yi da nassi ba na Alkur'ani ko na shari'a. Allah ya shirya mu, ya tsare mu. Na'am. Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idama annakum mukhrajun. Suna wato suna kyace ku cewa yanzu ku kun aminta cewa ku idan kuka mutu, wa kuntum turaban, kuka koma turbaya, wa izaman, kuka koma kasusuwa, annakum mukhraju, cewa za ku fita. Huwa khabaru annakum al'ula, wato kamar labarin wancan na farko ne. La in ada'tum basharan mislakum innakum idan la khasirun. Sun ƙara dawa ne suna ƙara tabbatar da magana. Kuma bayan sun ce basharun mislukum, sai suka sake zuwa da wata magana da manzannin suke cewa wai in ka mutu ka koma ƙashi, ka koma rududdugaggen ƙashi, wai kuma yanzu Allah zai iya sake raya ka, kai ka yadda? Sai ƙwaƙwalwa ta ce kai, ni kan na auna da ƙwaƙwalwa ta, abin nan bai yiwuwa, abin nan bai yiwuwa. Shi ko sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya ta kawo mana amsila, misalai, abubuwa da yawa. In ma kana ganin ba za a yi tashin alkiyama ba, to akwai misalai wanda sun isa ka gane. Misali, mu ɗauki abin da ya faru kwanakin a ƙasar Turkiya. An yi girgizan ƙasa, sama da mutum 40,000 sun mutu. To abin da zai baka tsoro shine ita wannan girgizan ƙasan da aka yi a Turkiya, daga fara girgizan ƙasan har ƙara girgizan ƙasan an yi shi ne ƙasa da minti 2. Ƙasa da minti nawa? 2. Ba fa awa 2 ba, ƙasa da minti 2 aka yi girgizan har aka ƙare. Amma sai an ɗauki shekaru ba iya mai da wurin daidai ba. Wanda yake nuna mana in Allah ya tashi girgiza duniya, cikin sakan ɗaya zai murƙushe ta, dan ba kami ba ce. Domin ya gaya mana inna ma amruhu
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Na'am, Allah ta'ala yake cewa innama tufidul hasarul mutlaq, dan ka sani ka kiyaye, amruhu ai ana nufin amrul lahi, al'amarin Allah, idan arada shay'an, idan Allah yana nufin kowane irin abu, ya qulu lahu kun, sai Allah ya ce da abin zamo, fayakun, kawai sai ga ya zamo. Da Allah ya ce zamo, kawai sai ya zamo, ba sai ya yi ta haɗe-haɗe ba, a ɗauko wancan a jona, a ɗauko wancan a jona. A wannan aikinka kenan kai mahaluki, amma shi Ubangiji a'a, ya fi ƙarfin haka. Da haka ya ce haihata haihata lima tu'adun. Haihata ana ce da shi ismu fi'ilu madin, suna ne na fi'ili madi bi ma'ana masdar. Ita haihata ana ɗaukanta matsayin masdar, domin me? Ita kalman haihata ɗin ana iya ishtiƙaƙinta kenan, sai mu ce ita haihata ta farko a cikinta aka fitar da haihata ta biyu. Da haka suka ce haihata haihata lima tu'adun, ay bu'udan bu'udan, nisanta nisanta daga wannan abin da aka yi muku alkawari, min al-ikhraj min al-quburi, daga fitar da ku daga cikin kaburbura. Da aka ce haihata haihata lima tu'adun, ai ana nufin haihata haihata ma tu'adun ne. Ita wannan lamu a nan huna ziyada, lamu ne wanda ake kawo ta dan ai daɗi. An gane wannan? Ana karanta haihata bi fatahi ta'i wa dammiha wa kasriha wa fi kullin ma'a tanwinin wa bidunihi. Ana karanta ta da tanwini, ana karanta ta da wani tanwini. Ma'ana kalma ce wanda take iya ɗaukan duk irin waɗannan al'amura. An yi wani malami a garin Kano, in ya zo karatu ya ce bismillahi rahmani rahimi, bismillahi rahmani rahima, bismillahi rahmani rahimu. Ce ah, akar makallahu. Ya ce abin da ya sa a wurin akwai masu karatun nahawu ne, to duk nahawun ka dai na karanta a cikin uku na kashe ɗaya. Na'am, Allah ya sauka. Na'am, Allah ya ce in hiya illa hayatuna dunya.
إن هي حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا لقوم الظالمين.
Barakallahu fika. Allah ta'ala ya ci gaba ya ce in hiya, inna mai ma'anan ma, ai mal hayatu duniya, ai ita rayuwar duniya bata zama ba da suka ce in hiya illa hayatuna duniya na mutu wa na haya, rayuwar duniya ce muna mutuwa muna rayuwa, bi hayati abna'ina, da rayuwar 'ya'yanmu. Suna ganin cewa ana iya watan istibdali, in mutum ya mutu to 'ya'ya ne kamar ruhinsa zai fita sai ya koma jikin ɗansa. Wannan daga cikin Shi'a akwai wata Shi'a da ake cewa Shi'a Zaidiyya. Su suna da wannan aƙida, suna da aƙidar hululiya. An gani? A cikin 'yan Shi'a akwai masu aƙidan hululiya. Wannan aƙida ce ta masu addinin Budda da masu addinin Barahima da masu addinin waton abin nan masu bauta ma kendir a ƙasar Indiya. Su suna da aƙida ta hulul, cewa in mai gida ya mutu to ruhinsa yana intikali ne ya koma ga babban ɗansa, don haka har yanzu bai mutu ba. An gane wannan? Kwarai. Ai ko nan zaka ji Hausa suna cewa lalle kan Alhaji bai mutu fa kowa yayi don ga Alhaji ya dawo. Kaga wannan wata aƙida ta yan hululiya, aƙida ta wanda ba ta da amfani. In hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma nahnu bi mab'usin. Mu ba mu kasance za a tayar da mu ba. Suna kore tashin alkiyama. Saboda me? Saboda sun auna abin waton da kwakwalwansu. In huwa illa rajulun iftara ala Allah kadiban wa ma nahnu lahu bimu'minin. Haka suke cewa. Ai annabi bai kasance ba illa rajulun iftara ala Allah. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'adana Allah wa ajarana. Kaburat kalimatan takhruju min afwahi. Tirde wannan kalma da ta fito a bakin su. Suna siffanta annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kirkiro ma Allah ne abin da Allah bai ce faɗa ba ya faɗa. Wa ma nahnu lahu bimu'minin. Dan haka mu ba za mu yadda da wannan magana da ya faɗi. Sun buga kai a ƙasa, sun ƙi, sun ƙi. Dama shi yasa Allah ta'ala da ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam fasda bima tu'mar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين.
Barakallahu fi. Waton da Allah ya kawo, ku dubi kalma yadda take magana, fasda. Kaman kai ne yanzu ka ajiye kwalba nan kawai sai ka fasa shi, ko kuma nan bencin na gilas ne kawai sai ka fasa shi. Ka san da ka fasa gilas to an san za ku yi ɗauki ba daɗi da mai wannan gilas ɗin. Shi ta Allah ya ce fasda, a fashe kwai ɗin, a fasa, a buɗe abin, ma'ana buɗe musu ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan fasda, wato bayyana bima tu'mar, da abin da muka umurce ka da shi. Wa a'rid anil mushriki, ka bijire wa mushrikai, ma'ana ka bijire musu fi ma yaquluna laka, cikin abin da wato za su gaya maka su mushrikai. Wannan kuma ɗabi'a ce ta duk mai faɗin gaskiya. Dole in ka faɗi gaskiya sai ƙura ta tashi, domin al'adan ɗan adam bai cika son wato a raba shi da abin da ya saba da shi ba. A nan dole jama'a mu jinjina wa sahabban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dole mu jinjina musu. Ku ga fa duk laifin da sahabbai suke yi, in aya ta sauko akan wannan laifin kawai sai su ta inta haina, inta haina, inta haina ya rabbi, Allah mun bari, ba za mu sake ba, za mu sake ba, rana ɗaya fa. Wannan yana nuna mana idan sakana al-imanu fil qalb, idan imani ya samu natsuwa ya shiga zuciya ya kwanta, to dan adam ba abin da ba zai iya aikata ba. In imani ya shiga zuciya shikenan an samu duk abin da ake so a samu. Ran da kuma ya zama ba imani, to kuma kar ka yi mamaki, duk abin da aka faɗa to dan adam ba zai gamsu da wannan abin ba.
Ɗan adam ba zai gamsu da wannan abin ba. Shi yasa imani wato ba ƙaramin abu ba ne. Allah ka ba mu imani sabiti.
Amin.
Allah ka ba mu imani sabiti.
Amin.
Imani babban al'amari ne. Don haka Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ga masa yake cewa wa a'rid anil Mushrikin, ka bijire wa mushrikai, saboda za su yi ta zagin ka.
Mushrikin.
Sai suka ce ai mai sihiri ne, ai matsafi ne, ai mahaukaci ne, ai kaza ne, duk abin da suka faɗa.
Subhanallah.
Allah ya ce a'rid, ka toshe kunnenka, ka toshe kunnuwanka, kar ka ce za ka yi fito na fito da su, domin dama ba gaskiya suke so ba. Duk ko aka ce maka mutum bai son gaskiya, to sai dai kai haƙuri da shi, domin idan zuciya ta zama kalbul ƙasi, to babu abin da za a gaya masa na gaskiya ya shiga cikin wannan zuciya. Me ke faruwa har zuciya ta dafe ta gurɓace shine 'yan ƙananan zunubai da muke aikata muna renawa, to su suke taruwa sai su rikide zuciya, sai ta koma aswadu duju-duju, mai baki, mai tsananin baki.
Subhanallah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa idan zuciya, wato idan zuciya ta koma ta yi baki, baki kirin, sai Annabi ce sai ta koma kalkubi mudahiya, kaman kofi ne da aka kife a nan. Kawai sai aka kawo maka kofi a fili, sai aka kifa shi, sai aka ce kuma ana buƙatan kofin nan a cika shi da ruwa. Don Allah za su shiga ma cikinsa? Ba za su ma shiga cikinsa ba, ballanta ne har a cika shi. To haka in zuciyar ɗan adam ta dafe, to haka ɗan adam ɗin yake komawa. Muna roƙon Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
Amin. Amin.
Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
Amin.
Sai suke gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam irin waɗannan manyan kalmomi gingima gingima, wanda ya kusata sama ta yi kamar ta balle ta faɗo saboda girman kalma.
Subhanallah.
Amma sai kaga shaidani kafiri shi zai buɗe baki ya gaya wa Annabi gaba da gaba. Kaga wannan mummunan al'amari ne, wannan mummunan kalma ce a fito a gaya wa Annabi. Ka san yanzu da yawa mutanenmu suna ɗaukan wasu al'amura da wasa. Kaga babban mutum ga wuri, sai ka ji ɗan ƙaramin yaro ya tashi, "Wallahi Alhaji, gaskiya a ji tsoron Allah, eh malam, a ji tsoron Allah." A'a, ai kalma a ji tsoron Allah wa'azi ne ko ba wa'azi ba? Wa'azi ne, amma ana dubin matsayin mai faɗan kalmar. Akwai wata rana da wani basarake, malam yake gaya mana, sai sa aka kama wani malami aka ɗaure shi akan malamin ya faɗi wata kalma wajen karantarwansa. To wannan abu sai sa aka kama malami aka ɗaure shi. Sai basarakin sai ya gayyato malamai, ya ce a zo a zauna da wannan malamin. Malamai suka taru aka zauna da shi. Sai shi malamin, ɗan ƙaramin malamin, sai ke cewa babban malamin, "Malam, ce masarki na yi matsalan kaza da kaza da kaza, don Allah wannan magana ba gaskiya ba ne?" Sai malamin ya ce, "Gaskiya ne, amma ba kai ya dace ka faɗe ta ba." Sai ya shiru, ya ce, "Ai kowace magana akwai mai faɗinta, akwai kuma mustawan ka faɗe ta. Idan ba matsayinka ba ne ka faɗi magana, to bai kamata ka faɗe ta ba. In kuma ka faɗe ta, abin da ta jawo maka kai ka jawo." Don haka ake so in za ka yi wa'azi ya zama kana da usulu da'awa, kana da ilimi na kira zuwa ga Allah. Idan ka samu wannan ilimin, sai da awanka ta zama mai kyau. Yanzu kun ga Shehu Usmanu bin Fodiyo, taghammadahu Allah bi rahmati.
Amin.
An ce wata ran ya biya wata kasuwa, sai ya ji irin masu wa'azin turmin nan, wani ya aza wa'azi, babu wanda yake ruga mazagi sai Shehu Usmanu. Wani malami ne ya bayyana mai kaza, mai kaza, mai kaza, zagi yake ta yi. Almajiran Shehu Dan Fodio suka ce, "Akar makalla, ai yanzu za a yi ta ta ƙari." Dan Fodio ya ce, "Wallahi ban yafe ma duk wanda ya taba shi ba." Ya ce ta iya yiwuwa zagin da kuka je yana mu a haka labari na ya same shi, bai gane ba. Ya ce ku dai zauna, in ya gama wa'azin sai ku fahimtar da shi, in yana da rabon ganewa ya gane, in bai da rabon ganewa shikenan, Allah ya raba mu da shi. Iyakan kalman da ya gaya masa, bai ƙara ba, bai rage ba. To a yau kaga da a ce mu haka muke, da abubuwa sun yi sauƙi, amma sai ya zamo ba haka muke ba. Me yasa nake faɗin wannan maganan? Abin da yasa nake faɗin wannan maganan, duk mai ta'ammuli da social media ya san abin da yake faruwa. Ka kalli dattijon malami ya girmi babanka, ka buɗe feji ka yi ta zaginsa, Kai ta koro maganganu kana faɗi wai da sunan kana ma wannan malamin raddi. Wannan ba daidai ba ne. Addinin Musulunci bai karantar da wannan ba. Abinda addinin Musulunci ya karantar shine ud'u ila sabili rabbik.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Barakallahu fi. Allah yake gaya wannan kalma, Allah yake gaya wa manzon Allah ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga usulubi irin na manzon Allah da hikima, amma sai Allah ya ƙara masa ƙarfi akan ƙarfin gwiwan da yake da shi. Allah ya ce da shi ud'u, kai kira, ila sabili rabbika bil hikima, zuwa ga tafarkin Ubangiji kai kiran da hikima. Kuma sai Allah ya ƙara sai ce wal mau'izatil hasana, kuma da wa'azi mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan, kai jaya da su da abin da yake shine mafi kyau, ba fa mai kyau ba, a'a, mafi kyau.
Subhanallah.
Da shi in za ka yi jaya da su akan haka za ka yi jayayya. A wata ayan sai Allah ya ce wala tasubbul ladina yad'una.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Barakallahu fi. Allah yake cewa wala tasubbul ladina yad'una min dunillah, waɗanda suke zagin, wato kar ka zagi masu bauta ma wani Allah. Kawai kaga arna suna bauta ma gumaka, ka ce gunkin banza. Allah ya ce kar ka yadda kai wannan. In ka zaga musu gunki, su ko za su zagi Ubangijinka, don su ma sun ɗauki waɗannan allolinsu.
Subhanallah.
Ittakhazuhum arbaban wa ruhbana.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا.
Barakallahu fika. Allah ta'ala yake gaya mana sun riƙi malamansu da masu wa'azinsu a matsayin alloli ba Allah ba. In sun shiga bala'i sai su roƙe su. To waɗannan da suke roƙo, kar ka zo wajen ka yi musu wa'azi ka zazzage su, ka yi musu kaca-kaca. A'a, Musulunci bai yarda da wannan ba. Ka dai dawo ayan nan ta farko, ud'u ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana. Ka kira su da hikima. Idan Allah ya yi muwafaka mutum ɗaya ya karɓa, to kai ka ci riban da ba a tsammani. La an yahdiyallahu bika rajulin wahidin khairul laka min humurin na'am. Mutum ɗaya ya shirya ta sanadiyanka ya fi a baka garken dabbobin ni'ima. A wancan lokacin garken dabbobi da su ake tutiya. Kamar yanzu a ce mutum ɗaya ya musulunta ta sanadiyanka ko ya shirya, musulmi ne, amma sai ka ɗora shi akan wani abu da da yake yi wanda ba shirya ba ne, ka ce to abu kaza shi a daidai, abu kaza ba daidai ba, sai ya kuma gane ya fahimce ka, to ya fi a ɗauko maka jif irin wanda shugaban ƙasa yake hawa ƙwaya 100. Ƙwaya nawa? 100. A ce a baka wannan jif, a baka ladan shiryan wannan ya fi maka waɗannan jifa-jifan.
Allahu akbar.
Kaga anan yana da kyau mu zinki kallon in za mu yi wa'azi, to mu bar kallon yabon mutane, mu bar kallon ɗan sadakan da za a haɗa mana. A'a, mu kalli me Allah ya tanada ma masu wannan aikin.
Allahu akbar.
In mun ɗauki wannan, shikenan mun zauna lafiya. Ran da duk muka ajiye wannan, to sai mu shiga cikin matsala da bala'i. Yanzu me ke samun matsalolinmu? Abinda babban matsalar mu yanzu shine ko gwamna ya hau, in ka ji gwamna yana faɗa da malaman gari, to kar ka ƙara kar ka rage, gwamna ya ƙi ba da kujerun hajji ne da kuma gina masallatai da makarantu, shine babban matsala. Wannan ba mutumin ƙwarai ba ne. Ai ku rabu da shi sai mun ga bayansa. Saboda me? Saboda bai ba ku kujerun hajji ba da umra da makarantu da masallatai. Wannan shine natijan? Wallahi ba shine natijan ba. Domin fa a lokacin da kaga shugaba ya jawo ka yana ta tura maka arzikin al'umma, to a lokacin akwai wata gaskiya da kake kanta wanda ake bukatan ka bar wannan abin, kai da kanka zaka bari da kanka, ba sai an maka wa'azi ba. Kawai sai ka ji mutum ya dawo, da garwashinsa yana da zafi, sai garwashi ya koma kankara, yanzu ya yi sanyi. Saboda me? Saboda dala ta yi aiki. Ma ahsana ad-dina wa dunya idza tama'at, la barakallahu fi dunya bila dini.
In Allah ya haɗa maka arziki kuma ya baka ikon bin Allah, to ka gama arziki.
Allah.
Amma Allah ya tsine ma arzikin da zai raba ka da bin Allah. Allah ya tsine ma wannan arziki. Duk arzikin da za a baka ya zama an raba ka da bin Allah, to wallahi an zalunce ka, ka zalunci kanka. To jama'a, me yake kawo mana wannan abin? Gaskiya abin da yake kawo mana, na farko akwai rashin wadatan zuci da kuma kwaɗayi. Dan wani da ake ganin kama ana tallafa masa ya fi ƙarfin abin da ake bashi.
Haka.
Ya fi ƙarfin abin. To amma saboda kwaɗayi da dogon guri, yana son sai ya gina ma 'ya'yansa manyan gidaje, sai sun hau manyan motoci, sai sun yi kaza. Amma fa shi babansa bai gina mai manyan gidajen ba, bai ɗora shi akan manyan motocin ba har ya mutu. Ba ka bari kowa fa da arzikinsa. Allah ya rubuto ma kowa abin da zai samu. Don haka mu zama masu wadatan zuci, mu zama masu haƙuri. In muka ɗauki wannan tsarin, sai mu zauna lafiya, kuma sai kaga al'amuranmu sun zama masu arziki, masu albarka. Allah ka sa mu al'amuranmu albarka.
Amin.
Na'am. Sai suke cewa, na'am, qala rabbin surni bima kazzabun. Wannan Annabi Nuhi yake karanta wannan. Ya Allah, ka taimake ni bima kazzabun, saboda wannan karetawa da suka yi mini, ai bi sababi ma kazzabun. Qala amma qalil la yusbihunna nadimin. Allah ya ce kai haƙuri, saura kiris da su waye gari cikin masu nadama. Ma'ana wannan kareta ka da suka yi ba su zalunce ka ba, kansu ne suka zalunta. Domin waba'in ƙaryata wannan zai koma kanwa?
Kansu.
Zai koma kansu. Naka Allah ya ce kai haƙuri, kai haƙuri. A laysu bi hunnan nadimi, za su waye gari akan nadama, ala kufurihim wa takazibihim, akan wannan kafirci da suka yi da kuma ƙaryata ka da suka yi. Fa akhadhatuhum sayha, ana nan ko sai ga tsawa ta riƙe su.
Subhanallah.
Ai sayhatul azabi wal halaki ka'inatun. Nan take malam sai ga tsawa ta sauko musu. Kanan yana magana mutanen Annabi Hudu alaihi salam. Sai ga tsawa na azaba ta sauko musu bil haqq, da gaskiya. Fa matu, suka mutu jami'an gaba ɗaya. Fa ja'alnahum gufa'an, Allah ya ce muka mai da su kaman tunkuba, haka muka mai da su. Wa huwa nabtun yabis, shine tsiro wanda ya zama ya bushe. Fa bu'udan liqaumi zalimin, azaba da nisantar rahamar Allah ta tabbata ga mutane azzalumai, ai almukazzibina, masu ƙaryatawa, bi ayatina, da ayoyin Allah.
Subhanallah.
Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya gaya ma mutanen Annabi Nuhin alaihi salam, ku bi Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani Allah face wannan Allah da muke kira a bishi. Ya kai Annabi Nuhin, kana son ka raba mu da bautan allolinmu? Muna bauta ma waton Yagusa da Ya'uka da Nasara, so kake yanzu ka raba mu da wannan aiki? Iyaye da kakanni ba wani aiki sai shi. Sai ce musu, ku yi haƙuri, ku dawo mu bi Allah shi kadai. Suka jefe shi da hauka, suka jefe shi da kaza, suka ba kalan bala'in da ba su yi mai ba.
Subhanallah.
A ƙarshe sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce laisu bihunnan nadimi, za su waye gari cikin nadama. Lokacin da ruwan dufa ne ya sauko, sai gashi ko sun zama cikin nadama. Sai Ubangiji ya share al'ummar duniya ga baki ɗaya. Kamar da muka yi bayani cewa Annabi Adam shine abul basharil ula, shine uban al'umma na farko. Annabi Nuhin shi ake cewa abul bashari thani, uban mutane na biyu. Domin waɗancan wanda Annabi Adam shine mu'affisinsu, to lokaci yayi Allah ya share su gabaki ɗaya. Yanzu wanda suka rage kawai su ne zuriyan Annabi Nuhin alaihi salam. A cikin zuriyan nan Annabi Nuhin, waton su ne aka samu waton Samu da Hamu da Yafisu, sai kowanne da matansa guda guda. Kaga su nawa kenan? Eh, su shida. Sai Annabi Nuhin da matansa. Dama shi Annabi Nuhin yana da mata biyu ne. To ita matan guda tana cikin kafirai, ita ta halaka cikin ruwan tufana, domin ita ce uwar Kan'ana. Bayan kasancewanta mutum ya banza, idan Annabi Nuhin ya yi baƙi yana cikin gida, sai ta ce ku je ku ce bayyana. Sai su ce bari mu jira shi. In suka ce bari mu jira shi, kawai sai ta ɗebo kashi ta watso musu ta saman katanga, a watso ma bakin ka kashi. Don Allah malam, an tozarta ka ko ba a tozarta ka ba? To ita wannan matan kaɗan daga cikin ayyukan da take kenan. Matan Annabi Nuhi suna daga cikin matan da ake buga misali da su cikin azzaluman mata, kuma ga su ƙarƙashin manyan bayin Allah.
Amma zaman su da bayan Allah nan bai musu amfani ba. Bai musu amfani ba. Matan Annabi Nuhin, sai ko matan Annabi Luɗi. An gane?
Na'am.
Waɗannan kaga wannan abin mamaki ne. Allah yana buga misali da irin waɗannan abubuwan. Sa'an nan na biyu kuma sai ga wasu mata su kuma guda biyu, duniya tana kwatance da su. Idan mace tana son ta samu tabarruki, ta zama mace ta kirki, to ta yi koyi da waɗannan manyan mata. Ita ce Asiya matan Fir'auna, sai kuma Maryam inna Annabi Isa. Ita wannan fa ƙarƙashin Fir'auna take, amma sai ta zama abin koyi. Kaga wanda yake nuna mana shiriya dai tana hannun wa?
Allah.
Allah. Allah ka shirya mu.
Amin.
Allah ka shirya da mu.
Amin.
Allah ka ɗora mu kan tafarki madaidaici. To yanzu waɗannan mutane Allah ya ga mana fa bu'udan liqaumi zalimin, nisantan azaba ta tabbata ga mutane azzalumai. Ma'ana kenan yanzu Allah maɗaukakin sarki zai yi wato shara, za a share su gaba ɗai. To har ma an share su, an share duniya gaba ɗaya, yanzu babu kowa babu komi, ɗan adam dai to babu wanda ya rage sai waɗannan mutum takwas bisa ga ruwaya mafi inganci. A wata riwaya aka ce sai mutum 40, maza 40, mata 40. In mun haɗa za mu samu nawa?
80.
80. Sai suka ce amma bayan an sauka a Judi, kafin a yi waƙi an tabalbulul alsuni, kawai sai Allah ya kashe su gaba ɗaya, sai aka bar guda shidan nan su suka rayu.
Allahu akbar.
Sai aka bar guda nawa?
Shida.
Guda huɗu.
Na'am.
Maza huɗu, mata huɗu. Annabi Nuhin, sai ɗansa Samu da Hamu da Yafis.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Kuma kowane da matan shi guda guda. Kaga su takwas kenan. To waɗannan su ne suka sake haifan duniya ta sake cika kamar yadda muka ganta a haka.
Allah.
Da ka yi mamaki, to yaya abin yake? Tun da dama gaba ɗaya kullukum min Adam wa Adamu khuliqa min turab. Da duka kanan nasu ummatan wahida.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Barakallahu fi. Anan Allah yake gaya mana kanan nasu ummatan wahida. Da al'umma duka tsatso ɗaya ne, ƙabila ɗaya ne, addini ɗaya ne, ɗabi'a ɗaya ne. To ya aka yi aka samu waɗancan baƙaƙe ne, waɗancan farare ne, waɗancan dogaye ne, waɗancan gajeru ne, waɗancan gashi nan dai. Wannan ko da Annabi Nuhin ya zo, tsakanin Annabi Nuhin da Annabi Adam akwai shekara 1000, ƙarni 10 kenan. To kaga an samu fatara kenan na ɗaukewan manzanni a wannan lokacin.
Na'am.
To wannan tsawon fataran da aka samu sai ya zamo al'umman da suka rayu a wannan mustawan sun samu kansu cikin wahala da matsala. Misali, wanda ya zama kamar na ƙarshe ƙarshen su shine Annabi Idrisu alaihi salam.
Na'am.
Shi ko Annabi Idris, abin da ya faru shine bawan Allah ne mai bautan Allah. Mala'iku da kansu, duk ibadan mala'iku suna mamakin ibadan Annabi Idris. Suka ce halittun Allah gaba ɗai, in an yi bautan Allah a duniya, to in an kasa ibadan uku, Annabi Idrisu shike da kashi biyu a kullum.
Allahu akbar.
Sauran halittu su ake raba ma kashi ɗaya. An fahimta?
Na'am.
Su ake raba ma kashi ɗaya. Sai mala'ikan mutuwa da kansa sai ya nemi izinin yana son ya zo ya gaida Annabi Idris. Fa azana lahu, Allah ya ce tafi ka gaida shi. Sai ko ya je ya gaida shi, ya mai hidima na abinci ya kici, ya nuna ɓacin ransa. Sai ce ni fa mala'ika ne. To kai wani irin mala'ika ne cikin mala'iku? Sai ce ni ne malakul mauti. Sai ta ce me kawo ka wuri na? Ya ce mamakin ibadan da kake na zo in gaishe ka. Ya ce gaskiya ne. Sai ta to ina roƙon alfarma guda a wurinka. Ya ce menene? Ya ce to Allah ka ɗauki rayuwata Dan in ji alamul mauti, dan in ƙara ƙaimi wajen bautan Allah.
Allahu akbar.
Ka san ku Allah ya gaya mana kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Barakallahu fi. Lokacin namu ya ƙure gaba ɗaya.
Na'am.
Annabi Idris ya roƙi malakul mauti ya ɗauki ransa. Mala'ika kuma ya ce to sai na tambayi Ubangiji, in ya mun izini shikenan. Aka tambayi Ubangiji, sai ce a ɗauka. Kawai sai aka ɗauki ransa. Bayan mudda mai tsawo sai aka dawo mai da ran. Sai ce yaya? Ya ce tab dirka shi ce lallai na je da mutuwa take. Ya ce to alhamdulillah. Ya ce sai buƙata ta biyu. Ya ce menene? Ya ce da Allah ina neman alfarma a kai ni wuta in ga tanadi na azaba da Ubangiji ya yi, don in ƙara nisanta kaina daga sabon Allah, in ƙara ƙanƙame mabautan Allah. Sai ce sai na tambayi Ubangiji. Aka tambayi Ubangiji, Allah ya yi izini, aka kawo siraɗi aka gindaya. Annabi Idrisu ya hau ya wuce. Aka lalleka masa, ya lalleka daga nesa, ya ga irin tanadin da Ubangiji ya na wuta, hankalin sai tashi, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ce lalle Allah ya yi tanadi, Allah ya tsare mu daga wannan gidan.
Amin.
Sai cewa mala'ikan mutuwa, saura gida na biyu, a taimake ni a kai ni aljanna in ga irin tanadin da Allah ya, dan in ƙara kwaɗayi, in ƙara ƙanƙamewa, in nemi aljanna. Ya ce shi ma sai na tambayi Ubangiji. Aka tambayi Ubangiji, ya ce an maka izini. Sai aka kai Annabi Idrisu a ciki. To da Annabi Idris ya shiga aljanna, ya zagaya cikin aljanna, ya ga irin tanadi da kayayyaki na daɗi. Da ya sha inuwan wata ice kawai sai ya kwanta wurin.
Subhanallah.
Mala'ika ce tashi mu tafi. Ya ce wallahi ban fita daga nan. Ba ka fita? Ce wallahi ban fita.
Subhanallah.
Ce ya zaka mu haka? Ya ce ya kai ma zaka mu haka? Ce to. Sai mala'ika ya koma ya gaya ma Allah, ya ce Ubangiji ga fa abin da ake ciki. Sai Allah ya ce tambaye shi in yana da hujjan zamansa sai ka ƙyale shi, in bai da hujja kinkime shi ka rawa da shi duniya ya ci gaba da ɗanɗanawa. Aka tambaye shi, ya ce Allah ne da kansa ya ce wa ma hum minha
وما هم منها بمخرجين.
Allah ya ce wa ma hum minha bi mukhrajin. Yan aljanna in sun shiga aljanna ba za su fito ba.
Allahu akbar.
Sai ya ce gaskiya ne. Ya ce to ya za ka yi kuma ni na shiga kuma ka ce in fito? Ya ce dama abubuwan da Allah ya shar'anta shine kullu nafsin za'iqatil maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Ya ce ni fa na ɗanɗani mutuwa.
Ƙwarai.
Ya ce siraɗi ne Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Ya ce to an aza mun siraɗin nan, na hau kuma na ga yadda wuta take. A ƙarshe magana aljanna ce Allah ya ce wa ma hum minha bi mukhrajin, wanda duk ya shiga ba zai fito ba. Ya ce to na shiga. Allah ya ce ƙyale shi, ya baka hujja. Shi tun da ya tafi bai dawo ba, shi Annabi Idris. To don haka sai aka samu inkiɗa'i, al'umma sai ta shiga cikin fagauniya. Don haka sai bauta ma wani Allah ya ƙara samun gindin zama a duniya. Aka ɗauki tsawon mudda na fatara, sai lokacin Annabi Nuhin sai aka aiko shi. To a nan shi yasa Annabi Nuhin ya sha wahala ba kaɗan ba, saboda an samu fatara mai tsawo. Ai an gane dalilin. To wannan shine dalilin da ya kawo haka. Sai Ubangiji subhanahu wataala a ƙarshe ya share wannan al'umma, sai ya wanzar da zuriyan ta Annabi Nuhin ita kaɗai. Ita kaɗai ta wanzu a duniya. An gane wannan?
Na'am.
Ku yi haƙuri, saura malam ya mana kandako, ya ce in ana karatu kar a yadda a samu aya mai bayani mara kyau a kwana a wurin. Ya ce dan abin zai yi ta bin ku gaba ɗaya ku da kuka tashi, to kaga ba daɗi. Sai malam ya ba mu kisa, wani mutum yana karatun muƙama, da ya kai wajen wata hawwalal halu wa a'awal iyalu, hali ya juya, iyali suka yi kuka. Sai ce malam alhamdulillah. Malam ya ce wallahi ko da gobe ta yi an yi kukan mutuwansa, shi ma ya rasu wannan ɗalibin.
Subhanallah.
An gane wannan? Wannan tafa'uli hasan hasan kenan. Su zama da manyan mutane ko ba komi zaka samu kusanci ga Allah. Mala yake nuna mana irin wannan, don haka mu kiyaye. Ko karatu kake, in ka kwana wajen azaba sai mala ya ce ƙara gaba, ba mu tare da kai anan. Allahu akbar.
Subhanallah.
Na'am. To anan sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce a summa ina ne?
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Barakallahu fi. Allah ya ce summa ansha'ana min ba'dihim quruna akhari. Sa'annan bayan wucewan Annabi Nuhi, wato bayan wuce waɗannan qaumi Nuhi, mutanen Annabi Nuhi ne, sai Allah ya ce sai muka sake kirkiro wata jama'a.
A nan ne aka samu sababun minal asbab, wata matsala ce ta faru, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kawo wannan kashe-kashen, kamar yadda malaman tarihi suka kawo, sun rabu gida biyu. In Allah yadda in mun samu lokaci za mu tattauna wannan rabuwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala, abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman, amin ya zal jalal.
Hailala 11. Bismillahir rahmanir rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya huwa, ya huwa, ya huwa, ya huwa, ya man la ilaha illa huwa. Ya man laysa kamislihi shay'un. Ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahun wahid. La ilaha illa anta. Sabbitna ala ɗariƙil huda innaka sami'ud du'a. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah shi ƙara ma haƙuri da jama'a. Allah ya ƙara ma basira. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Wannan bawan Allah da aka ce ya buɗe gidan TV, Ubangiji Allah ka sa mai albarka. Allah ka sa shi amfanai duniya ya amfanai lahira. Allah ka sa ya amfani jama'an musulmi. Allah ka yo muna gudunmuwa da taimakonka. Ya Allah, wannan sabon mulki da za mu shiga, Ubangiji ka ba mu dukkan alkhairan da a ciki. Allah ka gwada ma shugabannin da za ka ba mu, Allah ka shirya mana su bisa ga tafarkinka madaidaici. Allah ka sanya tsoronka cikin zukatansu. Allah ka ba su ikon tafiyar da abin da a daidai. Allah ka kawo mana da kowace irin fitina da tashin hankali. Allah ka isan muna da isarka. Ya Allah, muna roƙonka kai muna maganin kafurai da munafukai. Ya Allah, mugun tanadin da kafuran duniya ka yi zuwa ga musulunci da musulmi, Allah ka mai da shi ga kawunansu. Allah ka isan musulmi duk inda suke. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, yadda muke dukkan munan, Allah ka san bukatun kowa na alkhairi. Allah ba mai biya mu bayi bukatu sai kai wahidul qaharu. Ya Allah, dukkanmu duk wanda adda buƙata ta alkhairi, Allah ka biya muna baki ɗaya. Ka biya ma sauran 'yan uwan musulmi da adda bukatu na alkhairi a duk inda suke cikin faɗin duniya. Allah, biyan bukatunmu ba shi bakin komi gare ka azizu. Ya Allah, fitintunun da muka fama da su, Allah ka kawo mana da su. Allah ka ɗauke muna tsanani, ka kawo mana sauƙi ga ƙasanmu baki ɗaya. Ubangiji ka kawo mana sauƙi, Allah ka yi muna magani. Ya Allah, muna roƙonka dukkan 'yan uwan marasa lahiya na gida da na asibiti, na birni da na ƙauye, maza da mata, yara da manya, Allah kai ne kashiful luri, Allah ka yaye larurorin da a cikin jikunkunansu. Mu da adda lahiya gwargwadon hali, Allah ka ƙara muna lahiya. Allah ka ba mu ikon bauta maka da lahiya.
Buba yana gida, shi ma bai da lafiya.
Ikon Allah. Abubakar ɗan uwan zamanmu nan ko yaushe da shi aka duk hidimomi, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Allah ka kawo mai sauƙi. Allah ka yaye mai wannan larurori. Allah ka yi muna magani. Ya Allah, uwayenmu da kakanninmu da malumanmu da sauran 'yan uwanmu na addini da sun ka rige mu tun daga Annabi Adamu har zuwa yau. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta muna baki ɗaya. Allah ka haɗa mu gidan rahamaka da mu da su baki ɗaya. Allah ka isa muna da isarka. Ya Allah, ‘ya'yayen da ka arzanta mu da su maza da mata, da jikoki da ka arzanta mu da su, ya Allah, muna roƙonka Allah ka shirya muna su bisa ga tafarkinka madaidaici. Allah ka arzanta su da tsoronka da son annabinka. Allah ka arzanta su da ɗa'a gare ka da ɗa'a ga manzonka. Allah ka wa rayuwarsu albarka duniya da alkiyama. Wanda ɗiya mata daga ciki, Allah muna roƙonka kai musu arzikin mazaizai na ƙwarai don tsarkin zatinka, don buwayarka da jalalaka ya wahidul qahhar. اللهم أنت بحاجتنا عليم وعلى قضائها قدير وهي عليك يسيرة فآمنا بقضائها.
يا أكرم الأكرمين، يا أسرع الحاسبين، يا أجود الأجودين، يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقلى به حوائج وتنال به رغائب وحسن الخواتم ويستسقى غمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.